Nan da yake wakana Iran, za ka iya ba da gudunmawanka kai ma. Ka sani cewa kalmominka da zantukanka, duk ƙarancinsu, yana da matuƙar tasiri da mahimmanci wajen nuna goyon bayan Iran. Ko da da mujarrad rubuta haruffan nan guda huɗu ne, Iran, a Facebook ko Instagram ko wani shafin sada zumunta, to yana da matuƙar tasiri. Kar ka rena wani aiki da za ka yi. Yaɗa goyon baya ga gwamnatin Musulunci ta Iran yana iya taimakawa ta fannoni masu ɗimbin yawa. Zai taimaka wajen ƙarfafa ruhin mujahidai da ganin cewa duniya tana tare da su, al'umma suna tare da su. To ba za a gane haka ba sai ta hanyar rubuce-rubucenka ta nuna ina goyon bayan Iran, we support Iran, I support Iran, ina son Iran, ina goyon bayan Iran. Ta wannan hanyoyi ne kaɗai za ka iya ba da kai ma gudunmuwanka da kuma ta addu'o'i ga ita gwamnatin Musulunci ta Iran ɗin. Akwai wani majmu'a mai suna Ansarullah a WhatsApp. Wannan group ɗin suna kawai posting ne na abubuwan da yake wakana a cikin yaƙin nan da yake faruwa da kuma abubuwan da yake wakana a sauran ƙasashe na mujahidai. Amma rana guda ana wayan gari sai suka kulle wannan majmu'a ɗin na cikin WhatsApp. In dai za a iya kulle group ɗin WhatsApp wanda tasirin shi bai kai Facebook da TikTok, bai kai Twitter da kuma Instagram ba, to ka duba wani irin tasiri za ka yi idan ka yi rubutu a kafafen sada zumunta na goyon bayan Iran a wannan abu da yake wakana. Ko da da mujarrad rubuta ina son Iran, ina goyon bayan Iran, muna tare da Khamenei, to iya wannan kaɗai gudunmawa ne babba da zaka bada a wannan abu da yake faruwa, domin a fahimci cewa kana tare da su. Domin nuna soyayya ga wani yana zama ta hanyoyi daban-daban, yana zama ta aiki da furuci. Bai yiwuwa kawai ka ce ina so a zuciya shikenan ya wadatar. Dole a ga wani motsi kai. Motsin da zaka yi a musamman a matsayinka na ɗan Afirka shine addu'a da kuma rubutu a kafafen sada zumunta cewa kana goyon bayan Iran.